الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa barka da wannan yammaci, wato yinin Juma'a, yammacin Asabar, wanda yake wato 23 ga watan Rabiul Awwal, hijiran fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon tsira, daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 29 kenan ga watan 10 shekara ta 2021. Idan jama'a ba su manta ba, a ci gaba da wannan darasi namu mai albarka, talkhis sifati salatin nabi min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, wallafan babban malami Fadilatul Allama Muhammad Nasiruddin Albani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Idan jama'a ba su manta ba, a darasinmu da ya gabata malam ya shin mana shimfiɗa akan wato ainihin alƙira'a, wato gaba ta biyar. Mun karanto tsarin da ya kamata a ce musulmi ya gudana a cikin sallarsa game da abin da ya shafi karatu a cikin sallah. Bayan mun gabatar da isti'aza da basmala, sai kuma karatun Fatiha. Bayan mun gabatar da karatun Fatiha, sai muka ambata cewa sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, idan zai yi karatu yana yin karatunsa wato sala bayan sala, daki bayan daki, ɗaya bayan ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya hada aya, baya yin aya biyu, aya uku ko aya huɗu da numfashi ɗaya. A'a, yana yanka shi ɗaya bayan ɗaya. Mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya karanta ayan farko sai ya dire wa numfashinsa, sannan sai ya karanto aya ta biyu. Sannan mun ji cewa ga yanda karatu ya kamata ya kasance idan mutum yana bin liman. Kenan idan kana bin liman, to karatun liman shine karatu a wajenka, don haka za ka saurari karatun liman. Duka wannan mun karanta shi a darussanmu da ya ainihin gabata a baya. Sannan har mun yi magana akan alƙira'a ba'da al-Fatiha, wato karatu bayan an yi karatun Fatiha. Mun ji zantukan da malam ya ambata mana, mun tattaunawa mai tsawon gaske akan wannan. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi shafi na 21, inda malam yake cewa qira'atul fatihati fi kulli raka'a, wato hukuncin karatun Fatiha a kowace raka'a. Wajibi ne a matsayinka na musulmi ka ji cewa kowace raka'a daga cikin raka'o'in da muke sallah, to wajibi ne mutum ya karanta Fatiha a wannan raka'a din, domin wannan shine karantarwa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin manzon Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'ani, babu sallah ga duk mutumin da ya zo sallah bai karanta ainihin uwa ta Alqur'ani ba. Mun yi bayani cewa uwa ta Alqur'ani Ita ce ainihin Fatiha. Me yasa ake ce mata Ummul Qur'an? Saboda duk abin da Alqur'ani ya kunsa a dunkule, ita wannan sura mai albarka ta kunsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam ya ce a gaba ta 61, wa tajibu qira'atul Fatihati fi kulli raka'a. Wajibi ne karatun Fatiha a kowane raka'a. Idan ka zo za ka yi sallan azahar, sallan la'asar, sallan magriba, sallan isha'i, haka nan sallan asubahi, to kowace raka'a dole ne ka karanta mata Fatiha. Kun ga jama'a, ba ma wai sallan farilla ba, a sallan nafilfili da sallolin da suke wato sunnoni ne masu ƙarfi. Wasu ma malaman na ganin cewa irin waɗannan salloli wajibai ne ko kuma farillai, to su ma dole a karanta Fatiha. Kaga misali sallar Juma'a wajiba ce, dole ce, tilas ce, to kowace raka'a dole ne a karanta Fatiha. Haka nan sallar Idi sunna ne mai ƙarfi. A bisa zancen wasu malaman suna cewa sallar Idi wato ainihin wajiba ce. To kaga ita ma a raka'a ta farko da raka'a ta biyu dole a karanta Fatiha. Yanzu in ka dangana da sallar jana'iza, shi ma dole a karanta Fatiha. Duk da kaga shi sallar jana'iza ana lissafa shi ne da kabbarbari ba da ainihin raka'a ba, kaga sabanin sauran salloli da muka saba. Haka nan sallar roƙon ruwa shi ma dole ne a karanta Fatiha. Haka nan sallah na kisfewar rana ko wata, shi ma kaga dole ne a karanta Fatiha. Wannan kaga ita ce sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka nan yanzu ka zo za ka yi nafila, muƙaddara za ka yi raka'atul fijiri, nafilan da ake kafin sallan asuba, shi ma kaga dole kowace raka'a ka karanta mata Fatiha. Jama'a da Allah ana ganewa? Haka nan in mutum ya zo zai shafa'i da wuturi bayan an ƙare sallar isha'i, to shi ma kaga dole ne kowace raka'a ka karanta mata Fatiha. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi ko kuma bi ummil qur'ani. Babu sallah ga duk mutumin da ya zo sallah bai karanta ainihin Fatiha ba. Allah ta'ala ka samu dace. To gaba ta 62, malam ya ce, wa yusannu ziyadatu alaiha fi raka'atayn al-akhiratayn aidan ahyanan. Wa yusannu, kuma an sunnanta mana, az-ziyadatu alaiha fi raka'atayn al-akhiratayn aidan ahyanan. Wa yusannu, kuma an sunnanta mana, az-ziyadatu alaiha, ƙari akan ita Fatiha din, fi raka'atayn al-akhiratayn aidan, a raka'o'i biyun ƙarshe, an gane ko, har wa yau, ahyanan, a wani lokaci. Ma'ana kenan idan ka zo raka'o'i biyun ƙarshe a kowace sallah, to kaga kenan babu laifi ita Fatiha din kai mata ƙari, ma'ana kai mata ƙari da sura kenan. Ashe kaga babu laifi a raka'o'i biyun ƙarshe idan ka ƙara sura, babu laifi. To amma abin da aka fi buƙata, mutum ya karanta Fatiha din ita kaɗai. Jama'a da Allah an gane? Kaga a raka'o'i biyun farko na kowane sallah, to dama wannan duk an yi ittifaki Fatiha ce da sura. Jama'a da Allah an gane? Sallar da take a bayyane da sallar da take a asirce. Misali yanzu ka kalla sallar azahar da la'asar. Sallar azahar da la'asar za a yi karatun Fatiha a asirce, a lokaci guda kuma karatun sura shi ma a asirce. Kenan raka'o'i biyun farko za a karanta Fatiha da sura duka a asirce, amma raka'o'in biyun ƙarshe za a karanta Fatiha ita kaɗai a asirce. To shine sai malam ya kawo maka cewa sunna ne, babu laifi ita Fatiha a yi mata ƙari a raka'o'i biyun ƙarshe da ainihin sura a wani lokacin, amma ba ko da yaushe ba. Jama'a da Allah an gane? Shine a wani lokacin. Bari sake maimaita mana. Wai sannu, kuma an sunnanta mana, az-ziyadatu alaiha, ƙari akan Fatiha din ita kanta, fi raka'atainil akhirataini, a raka'o'i biyun ƙarshe, aidan kuma ahyanan, a wani lokaci. Jama'a da Allah an gane? Kenan a wani lokaci ana son ka ƙara ma Fatiha wato sura a raka'o'i biyun ƙarshe kamar yadda muka saba. Amma abin da ya fi shine a raka'o'i biyun ƙarshe kawai ana buƙatar mutum ya karanta Fatiha ne shi kaɗai ba tare da sura ba. Idan ka ɗauko sallar magriba, raka'a ɗaya ce a ƙarshe, To kaga Fatiha kaɗai ake yi a asirce. Idan ka ɗauko sallar isha'i, raka'a biyu ne a asirce na ƙarshe. To kaga a nan sai ka yi Fatihan ka a asirce. Amma idan ka haɗa da sura a raka'a ɗayan magriba na ƙarshe, da raka'a biyun isha'in ƙarshe, da raka'a biyun ƙarshe na azahar, da raka'a biyun ƙarshe na la'asar, to wannan babu laifi. Jama'a, da Allah an gane? An fahimta jama'a sosai? To Allah ka sa mu dace. To sai gaban mu ta 63, malam ya ce wala tajuzu idalatul imami lil qira'a bi akthara mimma jaa fi sunnah. Wala tajuzu, kuma a lokaci guda bai halatta ba, idalatul imami lil qira'a, liman da ya tsawaita karatu, bi akthara mimma jaa fi sunna, sama da abin da ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato kenan idan liman zai jagoranci jama'a sallah, to me ya kamata liman ya yi jama'a? Liman sai ya karatu daidai wa daida da uzurorin da ka iya bijiro ma jama'a, ba tare da liman ya tsawaita karatu ga mamu ba, domin ana samun lalurori daban-daban da ka iya bijiro ma jama'a a lokacin da ake sallah. A cikin sallah ana iya a samu wani bayi da lafiya, a cikin sallah ana iya a samu wani mai lalura ko mai ciwon kafa. Wani lokacin ana iya a samu yara suna kuka tare da iyayensu mata, ba sa iya sa musu natsuwa a cikin sallah. To wannan dalilin ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ainihin dan wato takaita sallah a lokacin da yayi niyyar ya tsawaita, amma in ya tuna cewa akwai mabukaci, akwai mai lalura, akwai wanda yake da matsaloli haka na yau da kullum, sallallahu alaihi wasallama, saboda rahama da tausayawa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya dan takaita ainihin sallah domin masu uzuri a ainihin sauwaƙe musu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sai malam ya ce wala ta juzu, baya halatta, ibadatul imami lil qira'a, liman ya tsawaita ainihin karatu, bi akthara mimma jaa fi sunna, sama da abin da ya zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali yanzu kaga sallar isha'i sallah ce wacce ake bukatan a yi ta takaitacciya misali ko tsaka-tsakiya. To lokacin da liman ya zo sai ya tsawaita karatu wuce misali, to malam ya ce a irin wannan bai halatta ba. Sallar magariba shi yana da salo biyu, wani lokacin ana son a tsawaita karatu, wani lokacin kuma ana son a takaita karatu. Duka wannan ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu idan ka ɗauki mazhaban malaman fiqh, su kai tsaye kawai abin da suke kallo shine sallar magariba gaba ɗaya za a mai jama'a za a takaita karatu. Kenan ana buƙatar ka karanta ƙananan sura kamar qul huwallahu, inna a'tainaka al-kautsar, idza jaa nasrullahi, qul ya ayyuhal kafiruna, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Jama'a an gane ko? To amma ya tabbata a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokacin a sallan magriba ma yakan karanta ainihin suratul A'raf. To ka ga suratul A'raf tana da kimanin su aya 200 da kusan biyar ko shida. Ka gani? Sabanin ruwayoyi, Hafsu da Warshu 204, 205. Ka gani? Allahu akbar. Wato kenan kaga ashe a sallan magariba wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan karatu ya tsawo, wani lokacin kuma ranka ya daɗe sai ya taƙaita. To kaga kasancewanka na liman, idan magariban yau an yi ta a taƙaice, to ta gobe sai a ɗan ja haka. Sannan wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan lura da yanayin jama'a. So da dama za ka samu raka'an farko jama'a ba ɗan zazzo masallaci ba. To malamai suka ce a nan babu laifi, raka'an ka ta farko sai ka ɗan ja karatu haka. Misali ka ɗan karanta kamar kimanin aya 30 ko 25 ko 10 sha wani abu. Kamar misali a sallar magariba sai ka karanta Sabbi duka, ko kuma ka karanta Hal Ataka duka. To idan an zo raka'a ta biyu ita kuma, to sai ka ɗan yi ta a taƙaice matuƙa. Misali kaga a nan kana iya ka karanta a raka'a ta biyu idza jaa, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun, inna a'tainakal kautsar, wat tini waz zaitun da sauransu. Jama'a da Allah an gane? Allah ta'ala ya taimaka mana. To shine sai malam ya ce fa innahu yashukku bidhalika, domin haka yana tsanantuwa ga al'umma.
Alaman qad yakunu wara'ahu, ga waɗanda suke bayan liman. Min rajulin kabirin fi sinni, ana iya a samu babban mutum wanda shekarunsa ya yi yawa a cikin rayuwarsa. Kaga yanzu idan liman ya tsawaita karatu, mutumin da ke da shekaru mai yawa kaga zai ji cewa an tsananta masa. Jama'a, da Allah an gane ko? Yawa, shine fa innahu yashukku bidhalika, domin hakan idan liman yayi zai tsananta wa jama'a. Alaman qad yakunu wara'ahu, ga wanda zai kasance a bayansa, min rajulin kabirin fi sinni, na babban mutum wanda yake da shekaru mai yawa a cikin rayuwarsa, aw maridin, ko kuma mara lafiya, aw imra'atin laha radi'un, ko kuma macen da take da ɗa da take shayarwa. Radi'un ana nufin ɗa wacce mace take shayarwa ko wacce take raino, an gane ko? Kaga lokacin da yaro ya kuka, an daɗe ana sallah, kaga zai ɗauke hankalin ita matan, musamman a sallolin da mata ke zuwa su bi jam'i. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kukan yara, to sai kaga ya takaita ainihin wannan sallah din, domin uzuri ga waɗannan iyayen, domin su samu natsuwa a lokacin da ake gabatar da sallah. Allah ta'ala ya samu dace. Jama'a, da Allah ana ganewa? Auzil haja, ko kuma mabukaci. Akwai lokacin da zaka ga mutum yana da buƙata. To ana samun buƙata daban-daban ka iya bijiro wa ɗan adam. Akwai lokacin da zaka samu wani na da ɗan lalura haka na saurin fitsari. Na'am, to kafin a yi sallah ya je ya kama ruwa, ya zo ya shigo masallaci. To ba da jimawa ba, ila kaga buladar shi ta saurin me, ta saurin sake tara fitsari kuma. To kaga lokacin da aka ɗan daɗe a sallah sosai har ya wuce misali, to kaga wannan mabukacin an me, an ƙware shi. Wato ala ayi hal da yan uwa, malaman fiqh dai abin da suke cewa shine, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara maka ka zama liman, to sai ka zama ala basirati. Kwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk lokacin da ya taho masallaci, wa idza ra'ahu mujtama'u, idan ya ga jama'a sun cika masallaci, ba abin da ake jira sai ai jam'i kawai, to a nan ajjala, Annabi sai ya gaggauta yin sallah, ba a dadewa sosai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya hango alaman cewa jama'a abda'u, sun yi jinkiri, da delay, sun samu jinkiri, ba a halarto sallah da wuri ba. Misali, kana liman sai kaga an tsaye da sallah bai wuce sahu ɗaya ba, to a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama akhara, sai ya jinkirta sallah. Kenan kaga a nan an tsaye da sallah sai kaga jama'a ba su da yawa, to a nan sai ka amfani da wannan daman a matsayinka na liman, sai ka ɗan ja dogon karatu. Jama'a, da Allah an gane saƙon? Yanzu kamar misali, sau da dama za ka samu in za a yi sallar isha'i, za ga an cika masallaci, sakamakon kuma an saurari karatu. To kaga a wannan lokaci na sallar isha, to shikenan sai a yi karatun takaitacce, saboda mai jama'a an ɗan gaji kuma an zauna an saurari karatu, ana son a ɗan koma gida a huta. To kuma ga jama'a sun cika masallaci, kowa ya zo. To kaga a nan sai a yi sallah a taƙaice ba tare da an tsawaita ba. Amma misali yanzu an zo za a tsaye da sallah asuba bayan Allah, to da kawai ga sai kaga duka ba su wuce mutum 10 ba, ko sahun farko ba a cika ba. To kuma kaga mahimmancin sallar asuba a rayuwar al'ummar musulmi. Kaga idan yanzu ka tashi sallar asuba sai ka yi shi a taƙaice, ciyaman, me zai faru? Mutane da yawa za su me? Za su rasa sallah, za su rasa jami'i. To wannan raka'a ta farko taka ta asuba, to idan ka tashi sai ka ɗan ja karatu, sai ka ɗan yi karatun da tsawo. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai wani usulubi kuma na ƙwarewa a fuskar limanci. Wani lokacin idan jama'a suka cika, hassalan karatu ma kana iya ka canza. Wannan kawai ƙwarewa ne a fuskar limanci kawai. Akwai lokacin da kuma in jama'a wato ba su halarto ba, shi ma salon karatun sai ka canza. Bari mu buga mana misali na ɗaya. Misali yanzu ka samu an cika masallaci, to shikenan kawai in kai kabbara haka, Allahu akbar, shikenan sai ka ɗan mai da muryarka takaitacce. Wannan ƙwarewa ne kawai ta fuskar limanci. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Inna a'tainaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar.
Jama'a, da Allah an gane? To kaga wannan na ɗaya kenan. To ga na biyu kuma, an zo za a yi sallah sai kaga ba jama'a, to sai ka canza salon karatun. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Jama'a, da Allah kun gane? Maliki yawmiddin. Wato kai kanka sai ka ɗan ja karatun. To jan karatun da za ka yi, to wannan zai ba da dama mutane da yawa su halarta su samu wannan sallah ɗin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Eh, ka san menene ba shi yake cewa wai akwai abin da ake ce ma daɗewa a bauta yanci. Ka san yanda kowannen mu nan ya ɗan ƙware haka yanzu, kaga misali kai da ka ɗan ƙware haka, ko da yaushe kana ɗan ɗaura ɗamara misali, kaga ka iya dressing, ka iya komai da komai. Da zarar aka ce yau ga sabo yau ya shigo gidan, ya ka gani alhajin Allah? Yauwa, ka gani yanzu kai ne kake 400 level a jami'a, dan 400 level, ranar da duk ya ga dan 100 level, ya ka gani aka maka lawo? Da ya kalle shi kawai, mutum na NCE 3 sai ya ga dan NCE 1, za ga kawai ba just mere looking at him ya san wannan JJC ne kawai, wannan sabo ne kawai. To haka wanda ya kware a limanci, da zaran kaga dan sabo sabon liman, to shi ma za ka wannan gaskiya bai kware a harkar limanci. To kaga akwai irin waɗannan abubuwa. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ka amsa mana. Wato ala ayyi hal da yan uwa, abin da kawai dai nake so in ce mana, shi limanci yana da kyau kullum ka dinga lura da yanayin jama'a. Akwai lokacin da ya dace a ja karatu, akwai lokacin da kuma a'a, ana buƙatar a taƙaita karatun, akwai lokacin da kuma a'a, ana buƙatar a yi sallan ma a taƙaice gaba ɗaya. Ƙwarai da gaske. Yanzu misali, an zo ranar Juma'a, ga hadari ya haɗu, kuma mutane za su iya jiƙewa. To kaga a nan gaba ɗaya me ya kamata liman ya yi a matsayinka na wanda ya ƙware a harkar limanci? To kaga huɗuban gaba ɗaya in ka shiryo ta ta minti 20 ne, tun daga hadari, to mai da ita minti 5. Ka gani wani zai ce, to ya za a yi maganar da za a yi a minti 30 a yi shi a minti 5? Zai yiwu, wallahi zai yiwu. Sai ka koma kawai, what are the headlines, menene main message da kake so ka isar, kawai sai ka isar. Idan za ka yi magana misali kila kalmomi da yawa, za ka taɓa kaza, za ka taɓa kaza, to in ka tashi jawo ayoyin da jawo hadisan duka, sai kai ƙoƙarin fitar da hukunce-hukuncen da ke ciki. Jama'a, abu kaza shi ya halatta, abu kaza bai halatta ba, abu kaza wajibi ne, abu kaza haka. Kaga ka taƙaita shi, nan da nan saƙon ya isa kwakwalen mutane. Allah ta'ala ya sa mu dace. To yan uwa, wannan shine ƙarshen wannan gaba na karatun Fatiha a kowace raka'a. To sai gaban mu ta gaba, aljahru wal israru bil qira'a, wato bayyanar da asirta karatu. Ya hukuncin bayyanar da karatu? A ina ya kamata a bayyanar da karatu? A ina ya kamata a asirta karatu? Malam ya ce gaba ta 64, wa yajharu bil qira'ati fi salati subhi, ana bayyanar da karatu ne a sallan asuba, wal jumu'a, da kuma sallan juma'a, wal idaini, da sallan idi guda biyu, wal istisqa'i, da sallan roƙon ruwa, wal kusufi, da sallan kisfewar rana ko wata, wal ulayaini, da kuma raka'o'i guda biyu min salatil magribi, na sallan magriba, wal isha'i, da kuma raka'o'i guda biyun farko na sallan isha'i. Wa yusirru biha fi salati zuhuri, kuma ana asirta karatu ne yan uwa a sallan azahar, wal asri, da sallan la'asar, wa fi thalithati min salatil maghribi, sannan da raka'a ta uku a sallan magriba, wal ukhrayaini min salatil isha'i, da kuma raka'o'i guda biyun ƙarshe na sallan isha'i. Jama'a, an gane ko? Allah ta'ala ya samu dace. Wannan ina ga kusan ko a shimfiɗan bayananmu da muka yi duk mun yi bayani akan waɗannan. Amma an ka kalla a taƙaice, sallan asuba raka'a biyu, to duka sallolin, duka raka'an guda biyu ana bayyanar da karatu. Hakanan sallan juma'a, hakanan sallan idi shi ma ana bayyanar da karatu, hakanan sallan roƙon ruwa, hakanan sallan kusufi shi ma ana bayyanar da karatu, haka raka'a biyun farko na magariba da isha'i duka ana bayyanar da karatu. Amma ana asirta karatu a sallan azahar da sallan la'asar da kuma raka'a ta ƙarshe ta uku ta magariba da kuma raka'a biyun ƙarshe ta sallan isha'i. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam ya ce gaba ta 65, wa yajuzu lil imami, kuma ya halatta ga ainihin liman, ay yusmi'ahumul ayata, Ahyanan, da ya dinga jiyar da jama'a wata aya guda ɗaya a wani lokaci, fi salati sirriya, a sallan da ake yi a asirce. Jama'a, da Allah an gane? Yanzu mu kaddara muna sallan ainihin azahar. To kowa ya yarda cewa sallan azahar ana asirta mai jama'a, ana asirta karatu ko? To lokacin da na zo ina karatun Fatiha, to babu laifi kuma muna da kuke bi na sallah in bayyanar da aya ɗaya ku ji. Da na gama bayyanar da wannan aya ɗin sai in ci gaba, wanda mun yi wannan bayanin a makonmu da ya gabata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Misali yanzu ku kalle ni ku gani jama'a, na yi aya ɗaya, na yi aya biyu, to da na zo aya ta uku to sai in bayyanar da ita, babu laifi. Misali ba zan yi aya ta uku ba jama'a, to sai in ce maliki yawmiddin, sai kuma in koma a asirce din. Jama'a, da Allah an gane? An fahimta? Duk masallacin da ka ji an yi haka a sallan azahar ko la'asar ko raka'a biyun ƙarshe na sallan isha'i ko raka'a ɗayan ƙarshe na magriba, to kar ka ce an yi laifi. Wannan ya dace da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mu dace. To sai malam ya ce wa ammal wutiru wa salatul laili, amma sallan wutiri wa salatul laili da kuma sallan dare, fa yusirru fiha taratan, wani lokacin ana son mutum ya yi shi a asirce, wa yajharu taratan, wani lokacin kuma ya bayyanar da karatunsa, wa ya tawassadu fi rafi'i sauti, sannan ya yi tsaka-tsakiya wajen ɗaga sautinsa. Jama'a, da Allah an gane? Wato a sallan dare da sallan wutiri idan ka zo wata rana sai ka yi karatunka a bayyane, kaman gobe ko jibi ko gata in ka zo kuma a sallan dare din shi kuma sai ka yi a asirce. Da haka wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata rana a sirranta karatu, wata rana wato a bayyanar da karatu. Sannan wajen bayyanar da karatu din ana buƙatar mutum ya yi tsaka-tsakiya. Ba mamaki ƙila ɗakin da kuke akwai waɗanda suke so su yi bacci, to kaga suna da haƙƙi, bai kamata ka hana su bacci ba ƙwarai da gaske. Don haka kaga ko karatun Alƙur'ani za ka yi cikin dare, to in ka tashi ana buƙatar ka yi shi ƙasa da muryanka ba tare da ka ɗaga murya ba, domin maƙocinka na da haƙƙi akan ya yi bacci. Musamman idan kuna kwana ɗaki ɗaya da mutum, ka tashi za ka yi sallar dare, to ana buƙatar ka yi ƙasa da sautinka. Wannan shi ya dace da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga wani in ya tashi zai sallah cikin dare shi ba ruwansa, sai ya ɗaga murya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya yi yawa. Ka ɗan yi ƙasa da muryarka yadda za ka jiyar da kanka, yadda ba za ka ƙwari waɗanda kuke tare ba, sai ka yi ƙasa da muryarka. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na. Jama'a, da Allah an gane? An fahimta jama'a? Kaga muryarka sai ya zama ƙasa tsaka-tsaki. Ba a son kuma ka ɓoye muryar, a'a, tsaka-tsaki dai. To fatan mu Allah ta'ala ka samu dace, Allah ya mana taimako. Saboda haka ƴan uwa, sallan wutiri da sallan dare, to wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayyanar da karatu a cikinsu, wani lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin asirta karatu a cikinsu. Ƴan uwa, waɗannan salloli in Allah ya so ya yarda duk za mu zo mu yi magana a kansu. Sallan juma'a, sallan idi, sallan roƙon ruwa ya ake yi, sallan kisfewar rana da wata, sannan da kuma ainihin sallan wutiri da kuma sallan dare. Duka yana daga cikin salloli wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana. Waɗansu wajibai ne, waɗansu kuma sunnoni ne masu ƙarfi, waɗansu kuma mustahabbai ne. Idan mutum ya yi, alhamdulillah ya yi. Idan mutum kuma bai yi ba, to ba a ce ya yi laifi ba. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya mana taimako. Sai sa kaga in ka tashi kasa sallah, to za ka iya kasa shi gida uku. Na farko za ka iya cewa akwai sallah farilla, na biyu akwai sunna, sunna sallah ne amma sunna ne mai ƙarfi, sannan akwai kuma waɗanda suke sunna ce mustahabbiya. Allah ta'ala ya samu dace. To sai malam ya ce tartilul qira'a, jeranta karatu. To yanzu mun gama da magana akan wato ainihin sirranta karatu da ainihin bayyanar da karatu. Ɗan uwa, mun ji inda ake bayyanar da karatu, mun ji inda kuma ake sirranta karatu. Allah ka ba mu nasara. To yanzu za mu tafi magana akan tartilul qira'a, jeranta karatu. Yaya ya kamata ka yi karatu idan ka tashi za ka yi sallah?
Ya ya kamata ka yi? Malam ya ce wa sunnatu, abin da ya dace da sunna ta Annabi Muhammad, ay yurattil alqur'ana tartila, shine mutum ya jeranta alqur'ani matuƙar jerantawa. Kaga a nan malam ya yanko me? Ya yanko yanki na aya sai ya sa mana shi a cikin bayani. Jama'a da Allah an gane? Kaga Allah ta'ala ya ce me? Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Allah ya ce ka jeranta alqur'ani matuƙar jerantawa. Wannan dalilin ta sa ma hatta a wajen saukar da alqur'anin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya saukar masa da alqur'anin mai jama'a daki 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 daki. Ba a saukar ma da Annabi Qur'ani a dunkule ba. Sai sa kafirai suka kalubalanci Annabi, suka ce mai jama'a, wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai suka ce me yasa ba a saukan ma da annabin alqur'ani ba a dunkule? Allah ya ce a'a, ai babu garaje, kadhalika linuthabbita bihi fu'adak. Mun yi haka ne don mu natsar da zuciyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mai jama'a, warattalnahu tartila, sai muka jeranta alqur'ani matuƙar jerantawa, ma'ana ɗaya bayan ɗaya, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To kai ma idan ka tashi za ka yi sallah, haka ake buƙata ka jeranta karatunka ɗaya bayan ɗaya, daga wannan sai wannan. Kar ka haɗa aya biyu ko aya uku da numfashi ɗaya. Kar ka yi karatu gudu-gudu, sannan kar ka yi karatu babu kula da ƙa'idoji na karatun Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka samu dace. Malam ya ce wa sunnatu, abin da dai ya dace da sunna, ay yurattilal qur'ana tartila, shine musulmi ya jeranta karatun Alqur'ani matuƙar jerantawa. La hadha, ba wannan ba, wala ajala, kuma ba gaggawa ba. Ma'ana ba mai harhaɗa ayoyi ba, kuma wala ajala, kuma ba yi da hamzari ba da sauri. Bal bari dai qira'atan mufassaratan, kayi karatun wanda yake fassara junansa sala sala, yanki yanki, gaba gaba, ɗaya bayan ɗaya, harfan harfan, harafi bayan harafi, kowane harafi ka bashi cikakken haƙƙinsa. Ma'ana ka yi karatun Alƙur'anin kamar ana ɓare me, kamar ana ɓare lemu, kamar ana cire sala sala na lemu. Ya ka gani jama'a idan ana ɓare lemu? Jama'a da Allah ana ganewa? Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Wa yuzayyinu alqur'ana bi sautihi, sannan ana buƙatar mutum ya ƙawata wato karatun Alƙur'ani da sautinsa. Kaga ashe malam yana son ya mana bayani akan cewa in ana karatun ana son ka yi shi sala sala, yanki yanki. Misali kaga in ka zo sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka gani, ka yi shi sala sala, yanki yanki, ɗaya bayan ɗaya. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. قاف والقرآن المجيد والذاريات ذروا فالحاملات وقرا. Jama'a dan Allah kun fahimta? Wannan duk na buga muku misali ne ko ina an taba. Don haka duk ayan da ka ɗauko za ka karanta, to ka yi shi sala-sala, harfan harfan, mufassaratan, wanda yake fassara juna. Kaga ashe bai dace in ka zo karatun Alkur'ani ka yi gudu-gudu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Jama'a dan Allah wannan ya dace? Wallahi tallahi bai dace ba. To Allah ka shiryar da mu.
Wa yuzayyinu alqur'ana bi sautihi, kuma ana son ka ƙawata karatun alqur'anin nan naka da ainihin sautin da Allah ya yi maka mai daɗi. Wa yataghanna bihi, kuma ana son ka wato ka rera murya, ka rera wato ainihin karatun da wannan sauti da Allah ya yi maka, fi hududil ahkam, kana mai tantance hukunce-hukunce na tajwidi al-ma'rufa, waɗanda suke sanannu, inda ahli ilmin tajwid, inda ahli ilmi bit tajwidi, a wajen masana ainihin tajwidi. An gane ko? Wala yataghanna bihi alal alhanil mubtadi'a. Wato kenan kun ga 'yan uwa, a wannan gaba malam yana son ya kawo mana, bayan kayi karatun a natse bayan Allah, to ana son kuma karatun naka ya zama akwai ka'idoji na tajwidi. Na ɗaya, kowane harafi ka ba su haƙƙinsa. Na biyu, kowane harafi ka fitar da shi daga mafitansa. Na uku, dukkan hukunce-hukuncen tajwidi kowanne ka ba shi nasa. Inda za a yi idgami ka yi idgam, inda za a yi izahar a yi izahar, inda za a yi iklab a yi iklab, inda za a yi wato ainihin ikhfa a yi ikhfa. Idan an samu almutamathilaini ko almutaba'idaini ko almutajanisaini ko almutaqaribaini, kowanne a ije shi a inda ya dace. Idan an zo almudud, madda kenan, maddul wajib almuttasil a jashi yanda ya dace, maddul jaiz almunfasil a jashi yanda ya dace, maddul aridul lisukun a jashi yanda ya dace, maddul lin a jashi yanda ya dace ko sifatul lin, maddu ainihin al'iwab a jashi yanda ya dace, maddu tamkin, maddu sila, kowane madda daga cikin waɗannan maddoji gaba ɗaya mutum ya jashi yanda ya dace. Kada ya zama karatunka gaba ɗaya ba ka kulawa da ƙa'idojin madda da tajwidi da mafitan da wato mafita na haruffa, to kaga karatunka kwata-kwata ya zama an maida maka da abinka. Kenan in ka yi, to baka yi a bisa karantarwa ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ta'ala ka samu dace. Kenan kaga ashe tun daga farawa ana son kowane harafi ka faɗe shi daga mafitansa. Misali, in ka zo Fatiha, ku kalle ni ku gani jama'a, alha ha ha, a ji ka ce ha, alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga wannan kowane abu ka bashi haƙƙinsa. Amma da za ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka san me ka ce? Ka ce alhamdulillahi, rushewa ya tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin masu raɗaɗi. Haka ka faɗa wallahi. Ma'ana ya mai jama'a, ma'ana ya lalace. Lokacin kaga da ka zo ka ce ghairil maghdubi, kaga sai ka ce ghairil maghdubi. Amma da zaran ka ce ghairil mangalubi ko ghairil magarubi ko ghairil magadubi, kaga ma'ana ya lalace. Lokacin da ka zo wala balli, sai ka ce wala lalin ko wala ralin ko wala balin. Jama'a, ma'ana ta me? Wallahi tallahi ma'ana ta lalace. Wasu ma fuqaha'un na cewa baka da sallah, ka sake sallah kawai. Me yasa? Saboda ka lalata karatun Fatiha. Allah ka rufa mana asiri. Naga kowa ya yi shiru, ni ma karatun yana mun zafi, baka ga ina ta zufa ba. Wato yanda muke karatun Alkur'ani a yau, wallahi sai ka tausaya mana. Ga mu nan da yawa duk mun iya turanci, ga mu nan da yawa kullum muna karanta jaridu, amma ba ma karatun Alkur'ani. Sai ka tausaya mana, sai ka ji kanmu. Yanzu wani zai ɗauki waya ya samu kimanin awa 2, awa 3 yana chatting. Alhajin Allah, ba za ka ɗauki Alkur'ani ko na minti 10 ka karanta ba? Ina za ka? Saurin me kake yi? Where are you heading to? Fa aina tadhhabun, in ji Allah. Allah ya ce ina za ku? Jama'a, akwai matsala fa. Mun ije littafin Allah a baya, kuma ilimin tajwidin nan fa dole ne, wallahi tallahi dole ne. Dole abu na farko, kowane harafi sai ka fitar da shi a yanda ya dace, yanda ya kamata. Kuma dole ka zo ka tantance cewa waɗannan haruffan, kowane harafi akwai mafitarsa. Akwai haruffan da suke fitowa daga maƙogwaronka, ga su alhalƙiyya kenan, wanda suke fita daga maƙogwaro. Akwai haruffan da suke fita daga baki. Akwai haruffan da suke fita sanadiyan harshe da kuma taimakon haƙori. Akwai haruffan da suke fitowa daga cikin mutum. Akwai haruffan da suke fita da iska. Akwai haruffan da ba sa fita da iska. Kaga wannan su ne makharij was sifat. Ka gani?
Shine kaga Ibn al-Jazari yake cewa wato makharij al-hurufi 17 alalladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Yace kuma sifatuha jahrun wa rikhun mustafil munfatihun musmatatu wa biddaqul. Gashi Allah ta'ala ka shiryar da mu. Daga ƙarshe ya ce maka ka gama ka kwantar da hankalinka, shi karatun Alƙur'ani ma da tajwidi dole ne, wajibi ne. Kenan da zaka karanta Alƙur'ani ba kulawa da ka'idojin tajwidi, to kaman baka da karatu. Ka gani ya kawo baituka da yawa, yace wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala, wa hakadha minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hilyatu tilawa wa zinatu al ada'i wal qira'a, wa huwa i'ta'u al hurufi haqqaha min sifatin laha wa mustahaqqaha, wa raddu kulli wahidin li aslihi, wal lafdhu fi nadhirihi kamithlihi, mukammilan min ghairi ma takallufi, fi nutqi bil lutfi bila ta'assufi, wa laysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadata imri'in bi fakkihi. Ka gani Ibn al-Jazari kenan, Allah ya ji kansa da rahama. Wallahi bayan Allah sai mun gyara. Wallahi yau kaga muna da lokacin sana'a, muna da lokacin aiki, muna da lokacin bacci, muna da lokacin kallo, muna da lokacin karanta labarai. Tsakani da Allah kana da lokacin koyon karatun Alkur'ani? To kaga dole ni da kai mu haɗu mu gyara gaba ɗaya. Allah ka gyara mana. To sai malam ya ce wala ya taganna bihi alal alhanil mubtadi'a, baya dacewa mutum ya dinga karatu na Alkur'ani wato da kurakurai na masu bid'a. Wato mutum ya dinga karatun Alkur'ani kaman kiɗa, kaman waƙa. Misali yanzu kaga yadda mawaka ke rera waƙa, to ka zo kana rera Alkur'ani haka ba a so. Ka gani? Misali yanzu kaga yadda mawaki zai zo yayi waƙa, kai kuma sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka mai da Fatiha ya zama waƙa. To kaga wannan bai dace ba. Wala alal qawaninil musiqiyya, haka nan kuma bai dace mutum ya sanya karatun Alkur'ani ba a ka'idoji na jera waƙa. Al-musiqiyya ko al-musiqiyya shine wato me yake da suna ma'auni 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 na ainihin waƙa. Wannan kaga shi ake ce ma auzan ash-shi'riyya, wato ma'auni na waƙa. Kowa ya san magana, ko da yanzu English literature ne ka tafi, sun kasa shi gida biyu, akwai poet akwai prose. To kaga a poet, poetry kenan, to akwai me? Akwai rhymes. Rhymes ɗin nan wani ka'ida ne da ake ijewa. Dole duk in za ka yi waƙa a turance sai ya cika me? Sai ya cika waɗannan ka'idojin. Shine a larabci ake ce mishi al'auzani shi'iriyya, ma'ana ma'auni na waƙa. Su ne ake ce ma a taf'ila ashara, wato taf'ila taf'ila guda 10. Kaga bari ba mu misalin Bahar Tawil, shine yake cewa fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu. Yau kuma ka ji wani abu, mu bar shi haka tunda dai karatun magriba ne. Allah ka sa mu dace. Wannan dai kaga wani ka'ida ce ta waƙa. Abinda kawai yasa nake son in fassara mana ma'anar maganar da malam ya faɗa, wala alal qawaninil musiqiyya, kad ka karanta Alqur'ani a bisa ka'idojin masu waƙa. Ka karanta Alqur'ani gaddan dariyan kama anzalahu Allah. To Allah ka gafarta mana. A yi haƙuri gaba ɗaya, na san lokacin namu ya kawo jiki. Alfatuhu alal imam, yin ma liman buɗe, ya hukuncin wannan? Limamin ka na sallah, to shikenan a wani yanayi da wani hali ne idan liman ya samu kansa, yan uwa masu girma, za a buɗa masa, wato a faɗa masa ayan gaba domin ya ci gaba? Shin wani kuskure ne ake gyara wa liman, wani kuskure ne kuma ya kamata mutum ya yi shiru in bai gyara ba babu laifi? To sai malam ya ce gaba ta 68, wa yushra'u lil muqtadi, an shar'anta wa mai koyi da liman ay ya taqassada al fataha, da ya nufi da ya nufaci buɗi alal imami ga ainihin limaminsa, idan tajja alaihi fil qira'a, idan an samu rikici da ruɗani da rikicewa ga liman a cikin karatu. Kalman irtajja, idan an samu liman ya yi kuskure ko ya cakuɗa aya ko ya haɗa aya biyu, ya ɗauko wannan ya sa a nan.
To wannan babu laifi kai ma limamin ka buɗi. Misali, kana bin liman sallah, da ya karanto aya sai ka ji ya tsaya, sai ka ji ya sake maimaita ayan, sai ka ga ya sake maimaitawa har sau biyu, har sau uku, kuma bai iya ci gaba ba. To kaga a nan sai ka mai jama'a, sai ka faɗa masa ayan gaba. An gane ko jama'a? Eh, kuma in ka tashi faɗa mai, sai ka faɗa masa yadda zai fahimce ka. In kana baya to sai ka ɗaga murya. Wannan dalilin ta sa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana son a sahun gaba a sa mahaddata Alƙur'ani. Saboda mai jama'a, idan liman ya kuskure hadda, to waɗannan mahaddatan su yi maza su mai jama'a, su yi maza su ainihin gyatta masa. Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana taimako, Allah ya sa muna yi asa a duniya da lahira, Allah ka gafarta mana. A nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, lokacin mu yayi. Da fatan abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi mana gafara, Allah ka yi mana afuwa, Allah ta'ala ka sa muna yi asa a duniya da lahira. To yana ga za a kira sallah, sai mu dan ansa tambaya ɗaya biyu, sai mu tsaye da sallah insha Allah. Allah ya taimaka mana.